Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka mata da muka haɗa wannan yammaci mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na yau Asabar ko Juma'a, Juma'a. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, 21 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid radiyallahu anhu a wannan gari na Kaduna. An ce wai Raba Road ko sunan nan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan zama namu, ya ba mu ikon tunatar da juna abin da yake na daidai, ya sa mu yi amfana, mu yi tarayya baki ɗaya a cikin lada. Matashiyar maganar a gurguje, tun da yake lokaci ya ja sosai, kamar yadda sanarwa ta gabata, abin da za a yi magana a kai shine wadatar zuci, sirrin farin cikin zuci. Wadatar zuci, sirrin farin cikin zuciya. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne na akhlaq, ma'ana addini ne wanda yake kira zuwa ga dukkanin wasu ɗabi'u wanda suke kyawawa nagartattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Sai ni dai ni an aiko ni ne domin in cike gurbi na dukkanin wasu kyawawan ɗabi'u da ɗan adam yake buƙata a karan kansa, a mu'amalarsa da na kusa da shi, a mu'amalarsa da nesa, a mu'amalarsa da yan uwansa musulmai, kai har ma da wanda ba musulmai ba. Addinin musulunci addini ne da yake kira zuwa cewa ai mu'amala da kyakkyawa. Shi sai daga cikin irin waɗannan ɗabi'u waɗanda suke nagartattu na addini, na kalli fuskar irin yanayin da muke ciki a yanzu a rayuwa da yanayi na zamantakewa da irin fitintunu da ban tsarkake kaina daga ciki ba, dukkaninmu muke fuskantar su na ƙalubale da yanayi na zamantakewa a rayuwa, sai muka ga lallai akwai muhimmanci, akwai lalura a tunatar da juna akan abin da ya shafi wadatar zuci, domin dai ladabi ne mai girman gaske, ladabi ne wanda ɗan adam idan ya riko da shi a cikin rayuwa yana zama mishi sababi na samun nutsuwa, sababi na samun kwanciyar hankali. Zuciyarsa za ta zamanto mai taushi, ya kuɓuta daga abin da yake na haramun ne saboda zuciyar shi ta samu wadatuwa. Hali ne da ɗabi'a ta annabawa, sifa ce daga cikin sifofin nagartattun bayan Allah waɗanda suke masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Sannan kuma duk waɗanda suke kwaɗaituwa zuwa ga su samu rabauta da nasara a rayuwar duniya da ma lahira baki ɗaya, to lallai ne ya zamanto a cikin sifofinsu sun yi ƙoƙari sun tabbaka wannan sifa ta ƙana'a. A irin rayuwar da muke ciki yanzu, muna da buƙatuwa zuwa ga wannan ɗabi'a mai yawan gaske a cikin rayuwarmu, saboda muna cikin wani lokaci wanda ƙyale-ƙyale na duniya da ruɗi da abin da yake eba kewa a cikin rayuwa ya zamanto yana soyuwa a gurin mutane sosai. Abin da da ba a damu da shi ba, na gayu, na kwalliya, na kaza, yanzu an damu da shi. Rayuwarmu kusan sai a ce ta fi ta'allaka yanzu zuwa ga me za a gani a tare da ni, me zan ɗaura a kalla. Ina magana akan mu mata, me zan riƙe, wani zani zan sa, wace waya ce a hannuna, menene kaza da yake hannuna. Wannan shine abin da yake ɗaukan hankalin da yawa yawa daga cikin mata. A ƙoƙarin cimma wannan manufa ko a ƙoƙarin biyan buƙatar wannan abin da zuciya take zuwa da shi, sai mutum ya faɗa cikin abin da yake na halaka ne, in ma dai ta aikata abin da Allah ya haramta, ko kuma ta iza wani ya aikata wannan abu, ko kuma biyewa wannan son zuciya da zai sa mutum ya shiga haƙƙin ‘yan uwansa. Allah ya kiyashe. Rashin wadatar zuci yana cikin manyan dalilai da suke sanya mutum ya zamanto mai kwaɗayi, mai haɗama, duk abin da ya samu kaɗan baya isar shi. Idan yana riƙe da na hannunsa, so yake ya ga sai ya karmato na hannun wani ya ƙara, saboda wannan yana jin bai ishe shi ba. Rashin wadatar zuci na daga cikin dalilan da suke haifar da hassada da tsana da ƙyashi a cikin tsakanin mutane a gurin mu'amalarsu. Rashin wadatar zuci yana iya bayuwa zuwa ga samun saɓani Aikata laifuka waɗanda suke na haramun, sata, zamba cikin aminci, cin amana da sauran abubuwa a cikin zamantakewa. To idan muka dawo, tun da yake magana ce za a kwatanta da abin da malamai suke faɗa ko suke koyar da mu, suka wallafa a cikin wallafe-wallafen su bisa abin da suka fahimta na daga Alƙur'ani da ingantacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai in suna magana akan alqana'a, to suna ba ta ta'rifat, ma'ana suna ba ta ma'ana. Kowa yana ƙoƙarin ya fito da me ake nufi da qana'a. In an ce wadatar zuci, me ake nufi? Daga ciki akwai wanda ya ce huwa riba bima a'tahu Allah lahu wa katabahu wa qasamahu. In an ce alqana'a, to ana nufin mutum ya yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi, ya yadda da abin da Allah ya rubuta zai same shi, ya yadda da arzikin da Allah ya raba ya bashi, ya yadda cewa wannan shine arzikinsa. Daga ciki akwai wanda suka ce istighna'un bil mawjudi wa tarkun litashawwuf ila al mafqudi. Idan aka ce alqana'a, to ana nufin mutum ya wadatu da abin da yake da shi, sannan kuma ya bar leƙe da hange da kwaɗayi akan abin da bayi da shi, baya a tare da shi. A ciki akwai wanda suke cewa istighna'un bil halal tayyib anil haram al khabith. Mutum ya ji ya wadatu da halal wanda yake nagartacce mai kyawu wanda yake a hannunsa, sannan ya bar kwaɗaituwa zuwa ga haramun wadda take mummuna, wadda amfanuwa da ita ko kuma ƙoƙarin sa ta cikin rayuwar shi ba zai amfana mishi komai ba sai gurɓata. Daga ciki suka ce an yaktafi mar'u bima yamlik wa la yatma'u fi ma la yamlik. Mutum ya ji abin da yake da shi ya ishe shi, ya isar mishi, abin da kuma ba yi da shi kar ya kwaɗayi a kan shi. Daga ciki suka ce imtila'ul qalbi birriba, zuciya ta cika da yadda, wal bu'd an tasakhut wa shakwa, sannan ta yi nisa akan bijirewa da kafircewa abin da kake da shi, da kuma mita kullum ni ba ni da kaza, ni ba ni da kaza. Idan muka kalli kaɗan daga cikin waɗannan ma'anoni, za mu fahimci saƙon kusan baya cin karo da juna. Kowace ma'ana tana ƙara wa 'yar uwarta ƙarfafawa ne da ƙarin bayani da ƙarin fito da wata fuska wadda ɗaya ta bata fito ba. Don haka dai shi wanda ake ganin yana da wadatar zuci mutum ne wanda ake sa ran cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ko da a ido na zahiri na ɗan adam yana ganin wannan abin kaɗan ne, to yana ganin shi mai girma ne a idonsa, kuma ya yarda Allah ya mai ni'ima, kuma yana jin wadatuwa da wannan abin. Sannan abin da Allah bai bashi ba, baya kwaɗayi, baya jin cewa shi ya tawaya, baya jin cewa shi bai samu ba, baya jin cewa sai na samu ko ta halin ƙaƙa. Ya yarda ba zai yi mita ba, ba zai faɗi maganganu marasa daɗi ba, sannan kuma ba zai yi hange ba, ballantana ya mummunan fata ko ya ji ƙyashi ko ya ji kaza akan wanda yake ganin ya samu wannan abu. Wannan abun abu ne da hannu zai taɓa na dukiya, ko kuma wani mataki ne ko matsayi da ɗan adam ka iya kaiwa a rayuwar duniya cikin abin da muke ganin cewa wannan wani matsayi ne na ɗaukaka ko na samun daraja ko wani abu. In an faɗi haka akan ma'anar ƙana'a, to waye yake da buƙatar ya samu ƙana'a? Waye ake so a ga yana da wadatar zuci? So tari idan ana magana akan ƙana'a, an ce wadatar zuci, to abin da ya fi zuwa wa mutane a lissafi shine talaka wanda ba yi da shi, ya haƙura da yanayin da yake ciki, wannan shine ƙana'a. Wanda wannan ba haka ba ne ba kaɗai. Kowane ɗan adam a kowane mataki yake ciki a rayuwa yana buƙatar ƙana'a. Talaka wanda ba yi da shi yana buƙatar ya samu ƙana'a, sannan mai kuɗi wanda yake ganin shi ma yana da shi yana buƙatar ya samu ƙana'a. Ashe kowanne da wanda yake da buƙatar ya sanya wannan ɗabi'a a ciki. Shi wadatar zuci a gurin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata wa arzikinsa shine ya yadda cewa Allah ya masa ni'ima, ya ji wadatuwa da wannan arzikin da Allah ya masa, sannan kar ya kasance mai zalunci da wannan kuɗi ko dukiya da Allah ya basa, kar ya kasance mai kafircewa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da wannan abu da Allah ya basa, kar ya zamanto mai amfani da wannan dukiya cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, kuma kar ya bari wannan dukiya ta zamanto mishi jagora yanda za a ce ita ce take sarrafa shi ba shine yake sarrafa ta ba. Duk wanda ɗan adam ya zamanto abin da yake mallaka shine yake sarrafa shi, to ya shiga ha'ula'i, domin ba yi da iko da kansa. Dukiyar ta zamo ita za ta ja shi, ta saka mishi girman kai, ta sa mishi ƙafafa, ta sa mishi kaza, ta sa mishi kaza, to lallai zai saba wa Allah. Amma in ya zamanto shi yake jagorar wannan dukiyar, to a nan ne ake sa ran cewa idan ya siffanta da ɗabi'u da addinin musulunci ya koyar, halaye na nagartattun mutane, to zai zamanto ya fi ƙarfin wannan dukiya, ya zamanto yana sanya ta a gurbin da yake ya kamata.
Don haka ƙana'a a gurin wanda yake da shi, kar ya yi amfani da kuɗinsa a kan waɗanda suke masu rauni, ya yi amfani da matsayinsa a gurin waɗanda suke masu rauni domin ya takura su, ya matsanta su, ya danne musu haƙƙinsu, ya zalunce su, ya yi musu me ake cewa ƙarfan ƙafa akan abin da suke da shi ko suke da buƙata a ƙarƙashinsa. Shi sa sai ka ji tausayi mai kuɗin da bayi da ƙana'a, baya taɓa samun wadatar zuci a cikin rayuwarsa, to kullum raina abin da yake da shi yake. Da kin yi magana sai ci a ina kuɗin suke, ai yanzu ma so nake in samu abu kaza, so nake in sai guri kaza, in buge guri kaza, in yi guri kaza. Da wani ɗan matashin ɗan kasuwa ya ɗan fara tasowa, aka ɗan samu wata matsala, yana buƙatar kuɗi ko karayar arziki ko wani abu, zai karɓe kayan shi ya bashi kuɗin, yana so shi duk ya haɗa ya zamo shi ya mallaka. In kuɗi ya samu so yake in a layin su ne da an ɗaga gida ya ƙoƙari ya sauri ya siya ya haɗa cikin nasa. In abu kaza ya taso ya ƙoƙari so yake kawai ko menene sai ya yi handama ya yi babakere, ya zamanto shi ne ya fi kowa. Wani lokacin ma a gurin ƙoƙarin bin wannan sai ki ga har abin yana haɗawa da ta'addanci da zaluntar wanda ake da shi. Su ka maka buƙatar su da lalurar su ta rayuwa, sai kin ƙure ta kin kai ta bango, sannan za ki siya wannan abin da ta zo da shi, saboda ba ki da ƙana'a. In kin samu wadatar zuci, kin yadda cewa Allah daga arzikin shi ya baki, ba za ki ji ƙyashi ba dan kin ɗauka kin saya abu da kima daga gare ta saboda cikin lalurar da take ciki. Ba wata riba wadda za ki samu da ita wadda za ta daɗaɗa bantukar a cikin halin matsi da takura ta kawo miki wannan abu. Don haka shi wanda yake da dukiya mai yawa kuma yake a tare da alkhairi a tare da shi, to lallai ya kamata a ce an samu ƙana'a a tare da shi. Wadatar zuci ita za ta saita shi ta sa ba zai yi ha'inci a kasuwanci ba. Wadatar zuci ita za ta sa ba zai zalunci barori wanda suke mai hidima ba, yaran shago, ma'aikata a gida, mai gadi mai buɗe mai gate da shiga, masu wanke-wanke a gida, in wata ya zaki ba su kuɗin su saboda kina da wadatar zuci. Ba za ki ji kina ƙyashi ki ɗauka ki ba su ba. Duka wannan yana daga cikin abin da yake nuna ƙana'a ta mai kuɗi. Idan lokacin zakka yayi zaki cire babu ƙyashi, babu jin cewa kai zakkan nan bana ta yi yawa, anya zan iya ba da kuɗin nan. An ce ki ɗauka ki bayar ga wata mabuƙaciya, za ki fitar da zakkar 100,000, 50,000, 200,000, kina jin ƙyashin ki ɗauka ki bata a dunkule, sai ki kacancana ki kacancana ki bayar waccan 5,000, waccan 10,000, saboda kina ƙyashin ki bayar a dunkule ta amfana. Wannan duk yana daga cikin alamu na rashin wadatar zuci. Shi yasa wanda ba yi da ƙana'a baya kiyaye haƙƙoƙin dukiya, to wallahi yayi hasara ko da kuwa yana da dukiyar ƙaruna ne. Wanda kuma yake da ƙana'a duk talaucinsa to zai zamanto mai arziki a cikin rayuwarsa saboda hankalinsa yana kwance. Ita kuwa ƙana'a, wadatar zuci a gurin wanda ba yi da shi, to yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga ya bashi a cikin arzikinsa, ya sakankance ga al'amarin Ubangiji, kar ya zamanto mai mita mai waiwai, kullum cikin complain, kullum ka ainihi jiya ma ba mu ci baran nan ma ba a yi kaza ba, to wa kike kokawa? Ki nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki shine barwa. Waɗannan bayin duka ba wanda ya sai ɗauka ya baki sai Allah ya ƙaddara arzikin ya tsago ta gurin su. Da haka yawaita mita ba ɗabi'a bace ba da take nuna mutum yana da wadatar zuci. Wani ma ki ga idan al'amarin ya kai ta makura, rashin wadatar zucin ya mata kanta, za ki ga har kalmomi ake furtawa waɗanda suke za su iya fusata Allah Maɗaukakin sarki. Domin kama akwai kalmomi na tuhuma, ni ne isa kaza, duk yan uwana kaza, ni ba ni da kaza, duk abu kaza yana faruwa ni ba ni da kaza, ko rashin wadatar zucin ya iza mutum zuwa ga aikata haramun. Kaga mutum ya yi laifi, ya yi ha'inci, ya yi sata, ya yi kaza, da an yi magana ya ce saboda rashi ne, saboda kaza ne. Irin wannan duk yana zuwa galibi da alamu da suke nuna cewa lallai wannan bawan Allah an zare ɗabi'a ta wadatar zuci a cikin zuciyarsa, shi sa sai kasa yadda da abin da yake ciki. Warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Idan ka yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya tsaga ya baka na arziki, wallahi sai ka zamanto cikin mafiya arzikin mutane. Domin arziki ba da kuɗi kadai ake yin sa ba. Samun nutsuwa ta zuci arziki ne, samun lafiya arziki ne, samun kwanciyar hankali arziki ne, aminci na gari arziki ne, kyakkyawar ɗabi'a arziki ne, ilimi na gari arziki ne, ‘ya'ya da zaki haifa nagartattu arziki ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙofofin arzikinsa masu yawa. Idan a nan gurin ya kulle miki, kalli inda babu kike da shi sai ki samu nutsuwa. Kalli abin da yake ya wadata ki da shi sai ki samu kwanciyar hankali.
Akwai dalilai da dama da malamai suke ambatawa wanda ɗan adam ɗin da yake so ya siffanta da ɗabi'a ta wadatar zuci, idan ya riko da waɗannan ɗabi'u ko ya riko da waɗannan dalilai, to za su zamanto sun gadar mishi da wannan ɗabi'a ta wadatar zuci. Mafiya muhimmanci abin da zai haifar miki da wannan khuluq na wadatar zuci shine imanin ki, gasgatawa ga Allah Maɗaukakin sarki, cikakkiyar gaskatawa ta cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai azautawa. In har kin yadda Allah shine mai bayarwa, kin yi yaƙini, kin dasa haka a zuciyarki, to hankalinki zai kwanta daga matsaloli da dama. Waɗannan bayin ba su ne masu bayarwa ba, suna zamantowa ne suna bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta arzikin bayi, kowa an rubuta me zai samu, me zaki ci, me zaki sha, me zaki ɗaura, me zaki mallaka, ga baki ɗaya yana nan a taskance a rubuce, kawai cimma wannan abin kike yi. Haka in kin yadda abin da zai same ki zai riga da zai same ki, ba za ki ɗaga wa kanki hankali ba, kin san Allah ne mai bayarwa, to gurin wa za ki je ki wai wai, nawa za ki handami ki haɗa? Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah madaukakin sarki shine mai azurtawa. Ibn Majah rahmatullahi alaihi ya rawaito a cikin sunan din hadisi daga Abdullahi bin Jabir radiyallahu, daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci a cikin nema. Ma'ana kada ku wuce gona da iri ta hanyar nema yadda za ku yi yaki halak yaki haram. Ku zamanto neman ku nagartacce ne, tsaftatacce. Damuwar ku a nema ba ita ce me za ku tara ba, hanyar da za ku tara ya zamo ita ce damuwar ku. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika abin da yake na arzikinta da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa za ta samu. Dukiyar nan sai ta zo gare ki, abincin nan sai ya zo gare ki, ko ana so ko ba a so sai an baki in dai kina da rabo a cikin wannan abin. Shi sa sai ki yi mamakin yadda wani lokaci wani abin zai tsago wasu dogayen hanyoyi ya iso gare ki, saboda Allah ya rubuta akwai rabanki a ciki. Sa'ilin da wani yana can ba dare ba rana ya kafa ya tsare yana nema ya samu, amma da yake bayi da rabo ba zai samu a ciki ba. Don haka manzon Allah ya yi wannan wasici ga mutane cewa a yi nema ta hanya ta gari, hanya nagartacciya wadda yake ba a yaki halak ba a yaki haram, a nema cikin adalci, a yi nema wanda ba zai zamanto ya taɓa wa mutum nemansa na lahira ba. Kada ya zamanto hankalinki ga baki ɗaya ya koma kan tara kwandala, ba ruwanki da ibada, ba ruwanki da neman ilimi, ba ruwanki da kaza, ba ruwanki da kaza, wannan an samu matsala. Abinda ake so shine komai mutum ya zamanto yana yin shi bi'tidal. Haka manzon Allah ya ba mu assurance na cewa babu wata rai da za ta mutu face ne sai ta samu arzikinta da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta cewa za ta samu. Wa in abta'a anha, ko da ko wannan arzikin yayi nawa na isowa gare ta, dama lokacin zuwan ne bai yi ba. Sai ya sake Nana ta ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku kuma ƙara kiyaye dokokin Allah a cikin neman ku, ku kyautata neman da za ku. Khudhu ma halla wa da'u ma harum, abin da yake na halal to ku karɓe shi, ku yi kasuwanci na halal, in an ba ku kyauta ta halali ku karɓa, amma abin da yake haramun komi daɗinsa komi yawansa kada ku sanya kanku a ciki. Shi yasa sahabin manzo Allah radiyallahu anhu Amir bin Abd Qais yake cewa, ya ce ayoyi guda huɗu, ayoyi guda huɗu, ya ce idan na karanta su a yini na to sai in ji na yammata hankali na kwance. Idan kuma na karanta su a safiya sai in ji na wayi gari hankali na a kwance, bana jin wani abu ya dame ni, bana jin cewa ina ɗaukan hannu, ma'ana ina ɗaukan wata fargaba na abin da zan samu ko abin da zan yi. Yace aya ta farko, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Duk idan Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofar rahamarsa ga mutane, babu wanda ya isa ya rufe, ba wanda ya isa ya kafar da wannan arzikin sai sun samu, wanda ya isa ya hana su samun wannan rahama da dace din. Kuma sannan idan ya riƙe wannan abun, ba wanda ya isa ya isar musu da wannan abun wanda yake koma bayan Allah. Kun ji ta ɗaya? Ta biyu ya ce wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi, wanda ya isa ya tunkuɗe falalar Ubangiji a kanka.
Ko ana ha maza ha mata, ko duk nan za mu taru mu ta ƙulla makida da ƙulla ƙulla, za mu hana waccan a bata abin Allah ya rubuta rabanta ne sai an bata, sai ka samu nutsuwa. Aya ta uku, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba wadda take mai taka kafafunta a ban ƙasa, wadda take kai kawo a ban ƙasa, face arzikinta yana gurin wa Allah Maɗaukakin sarki, ba a hannun wani yake ba. Aya ta huɗu ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah maɗaukakin zai sanya a bayan kowane tsanani akwai sauƙi. Yace in ya karanta wannan ayoyin sai ga to me zai daga hankalinsa akai. Kuma ayoyi ne waɗanda suke nuna gundarin saƙon da suka zo da shi shine ka sakankance ka yadda Allah ne mai yi. In ya nufa zai same ka, in bai nufa fa ba zai same ka ba. In ya ga dama ya ce zai baka sai ka samu, ko kowa zai taru ya ce sai ya kare ka daga wannan alkhairi. To tunda shine mai bayarwa, me yasa mutum zai daga hankalinsa? Don haka ki samu cikakken imani da cewa Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa. Wa indahu taskokin Allah Maɗaukakin sarki ga baki ɗaya sarrafa su da tasrifin su yana a hannunsa. Don haka in kika samu wannan yaƙini da wannan imani jazim, hankalinki zai kwanta, ki samu nutsuwa. Dalili na biyu cikin abin da malamai suke ambata wanda yake haifarwa da mutum samun wadatar zuci shine mutum ya riƙa tuna cewa duniya ɗin nan fa ba wurin zama bace ba, mai ƙarewa ce a koyaushe. Daga sanda numfashinki ya tsaya cak, an zare rai, to ki alƙiyamar ki ta fara tsayawa, magana ta ƙare. Da abin da kika tara ko ya kai fan taɓa sama, ko da Hausawa ke cewa, ya zama a lokacin me zai amfana miki? Babu komai. To me abin tashin hankali akan abin da da zarar an ce babu kai maganarsa ta ƙare? Kana ta tarawa baka sani ba ma za ka amfana da shi ko ba za ka amfana da shi ba. Kai ba ma magana ta mutuwa ba, a rayuwar ma da ranki da komai, idan Allah ya ƙwace abin da ya azurta ki da shi din kuma sai a yi kaka. Shi ya bayar, kuma in ya ga dama zai karɓa a duk sanda yake so. Kuma sannan ki yadda cewa babu wani hali, babu wani yanayi da yake tabbata a yanda yake. In Allah ya so lokaci guda yughayyiru Allahu min halin ila hal. Yanzu mutum mai arziki, yanzu mutum zai zamo babu, arzikin ya ƙare. Duk abin da aka tara ake kafafa da shi, aka raina mutane saboda wannan, ake wulaƙanta mutane, ake israfi, ake almubazzaranci, ake kaza, ake kaza. In Allah ya so sai ka ga ya shafe shi dare ɗaya ka allam yakun. Sannan kuma da dama an samu waɗanda sun taso a cikin rayuwa ta ƙunci, rayuwa ta talauci, rayuwa ta rashin sukuni a rayuwa. Abin da za a ci ma wahala yake yi, abin da kaza wahala ake, amma kuma daga baya sai ki ga Allah ya buɗa masa daga taskokin arzikinsa. Sun samu, sai ki ji sai ana labari a ce, oh, su wance da su ne kamar ba kaza ba, da su wance fa sai an yi kaza, sai an yi kaza, amma kin ga yanzu ƴaƴanta sun girma, ƴaƴanta sun zama masu kuɗi, ƴaƴanta kaza, ƴaƴanta kaza. Shi ba abin da yake tabbata a yanda yake. To idan har Allah Maɗaukakin sarki yana jujjuya al'amuransa yanda ya ga dama, to ya zamanto mutum ya samu sukuni a zuciyarsa da cewa wannan yanayin da nake ciki Allah zai iya canja shi lokacin da yake so. Wannan daɗin da nake cikin Allah ya ga dama sai ya jarabce ni da rashinsa. Wannan matsin da nake cikin Allah ya ga dama sai ya jarabce ni da wadata. Arziki a hannunsa yake. To idan kana tuna cewa al'amura ɗin sukan iya juyawa a koyaushe, to sai ka ga kin samu sukuni a cikin zuciyarki, kuma kin samu wadatar zuci, hankalinki sai ya kwanta. Ba za ki yi mawa wanda yake da shi ƙyashi ba, saboda kin san Allah Maɗaukakin sarki shine mai bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, fa wallahi mal faqr akhsha alaikum, ya ce wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba, walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum. Tsoro na shine kada ya zamanto an buɗa muku duniya, kun samu yalwa ta arziki kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka samu wannan yalwa ta arziki din, sai ya zamanto kun zo kuna rigegeniya, kuna tsere a tsakaninku akan abin da yake na tara duniya ne, sai sa ku halaka kamar yadda wanda suke gabaninku suka halaka. Ga wanda duk ya duba irin wannan nasi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu nutsuwa a zuciyar shi cewa kawai duk abin da Allah ya bani shine daidai na. Ta iya yiwuwa wannan arziki ɗin da kike hankoran ki samu, in kin samu sai ya zamanto miki fitina, ya zamanto ya ɗauke miki hankali daga ibada, ya zamanto ya ɗauke miki hankali daga bautar Allah.
Tawadu'un nan da kike da shi da kankan da kai kawai da kin samu kuɗi shikenan ba da kowa ma za ki riƙa gaisawa ba, sai a ga duk kin canja. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan haka dai abin da ake so shine lallai ya zamanto kin samu ƙuduri a zuci na cewa babu abin da yake tabbata, ko yaushe Allah yana iya juya al'amuransa. Da haka in kin yarda da wannan, zuciyar ta gyaru, ta samu wannan kyakkyawar aƙida, to sai ki zauna lafiya, jikinki ya zauna lafiya, ki samu kyawawan ɗabi'u. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka wadda take idan ta gyaru komai ya gyaru. Ne ce ita? Zuciya. Da haka in zuciyarki ta zamanto fes, to kenan sai a ga ɗabi'unki da mu'amalarki da komai ya inganta. Abu na uku cikin abin da zai samarwa da ɗan adam wannan ɗabi'a ta wadatar zuci shine har kullum akan al'amarin duniya da abin da take tafe da shi na kyale-kyale, kar mutum ya riƙa kallon wanda yake sama da shi, mutum ya riƙa kallon wanda yake ƙasa da shi, to sai ya samu sukuni. Idan kullum ya zamanto lissafin ki shine, oh, ji wancan ji zanin da take ɗaura, ni ko kalli zanina, ƴaƴan wancan makaranta kaza suke zuwa, ni ko kalli na, to za ki gode wa Allah ba. Kullum za ki zamo cikin rayuwar abin da kike ciki. Sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzuru ila man asfala minkum, ku kalli waɗanda suke ƙasan ku, waɗanda suka gaza muku, waɗanda suke kan matakai na rayuwa wanda bai kai naku ba. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku kalli wanda suke sama da ku, saboda me? Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallah. Wannan kallon da za ku yi mawa na ƙasa da ku ya fi bayuwa zuwa ga cewa kada ku kafirce wa ni'imar Allah, kada ku butulce wa ni'imar Allah, kar ya zamanto kun raina abin da Allah madaukakin sarki ya muku, ku kasa samun wadatuwa da irin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya muku. Shi yasa cikin wani lafazi wanda Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihin sa yake cewa idza ra'a ahadukum man fawqahu fil mali wal hasab falyanzur ila man huwa dunahu fil mali wal hasab. Idan mutum ya ga wanda yake a ɓangaren abin da ya shafi mallaka ta dukiya da kuma fitowa daga gidaje waɗanda ake ganin gidaje ne na alfarma, wannan 'yar Alhaji wane ce, wannan 'yan attajiri wane ce, wannan 'yan gidansu kaza, 'yan gidansu kaza, ke kalli wannan da kin ga irin waɗannan mutanen, to ki sauri ki tuna waɗanda suka gaza miki, saboda kara tsayawa da tuntuntuni da ƙoƙarin haɗa rayuwarki da tasu ya sa ki raina ke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi miki. Don haka a duniya ɗan adam gabaki ɗaya ya samu yadda a cikin zuciyarsa cewa lallai a dukkanin wani al'amari na ni'ima ko falala da ake gani Allah Maɗaukakin sarki yana azurta bayi da shi, to ya san cewa akwai wanda ya fi shi kuma akwai wanda ya gaza mishi. Kar ya kalli wanda ya fi shi domin wannan zai bayi zuwa ga ya raina abin da yake da shi. Ya kalli wanda yake ƙasa da shi domin wannan zai bayi zuwa ga ya gode wa Allah kuma ya ji ya ƙara samun wadatuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi. Abu na huɗu shine mutum ya tarbiyyanci kansa da ɗabi'unsa da kai kawansa akan abin da yake na tsaka-tsakiya, ba wuce gona da iri, ba almubazzaranci. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ki da shi, to ki zamanto mai adalci wurin amfana da wannan abin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Allah ya bi bayansa muminai da cewa daga cikin ɗabi'arsu idan za su ci, idan za su sha, idan za su yi wani abu na buƙatar rayuwarsu, ba sa israfi, ba sa wuce gona da iri akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Idan kika tsaya a abin da yake i'tidal, ma'ana tsaka-tsakiya, to sai ki samu wadatuwa da abin da kike da shi. Amma in kullum juninki wance a bikinta kaza ta ɗaura, ni sai na ɗaura wanda ya fi, sai ki almubazzaranci, sai ki ƙura a daka, sai ki ƙura malejin abin da kike da shi, shikenan kullum kin ƙare a cikin wahala. Abu na gaba wanda shine na biyar shine mutum ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi da cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya sunnanta ɗabi'ar rayuwa ta cewa ga baki ɗaya mu ba za mu zamo mataki ɗaya ba, wani ya fi wani, wani wan wani in ji Hausa, wani kuma baban wani. Haka abin yake, kowa da mataki. Ko a gidanku da aka haife ku, in kika tsaya kika yi tsayi, zaki gani ke da ƴan uwanki ba dukan ku ba ne kuke mataki ɗaya na samu na rayuwa. Kuma wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki akwai hikima a cikinsa. Domin idan yau a ce an wayi gari ga baki ɗaya garin nan mawadata ne, kuna ganin zaman garin zai daɗi? Zai daɗi? Babu wanda za su zo su yi muku hidima, Ku biya su. Ba wanda zai miki gateman, ba wanda za ta zo ta miki wanke-wanke, ba wanda zai zama miki yaron shago, ba wanda za ki je asibiti ki ga yana buƙatar ya zo ya aiki ya samu albashi a asibitinsa, ba wanda zai share muku titi, ba kowa, kowa kawai ya wadatu, to rayuwar ba za ta yi daɗi ba. A cikin hikima ce ta Ubangiji ya sa ya azurta wasu da abin da ake gani na ƙyale-ƙyale na duniya, wasu kuma ya hana su, wasu kuma ya ba su tsaka-tsakiya. Allah madaukakin sarki ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Wannan shine makasudin. Sashin mu ya riƙi sashi a matsayin cewa wata hanya ce da za mu cimma wasu manufofi, wasu bukatu, wasu lalurori da muke da shi. Mai kuɗi bai kamata ya ƙi jinin talaka ba, domin idan da babu shi ba zai samu kuɗin ba. Kuɗin ba za su mai daɗi ba, domin ba zai ga an zo an tattara a gefensa ba, ba za a zo ana neman buƙata da gare shi ba, za a zo a mai hidima ya biya kuɗi ba. Talaka shi ma bai kamata ya ji haushin mai kuɗi ba, domin inda ba mai kuɗin a ina zai je ya hidimar ya samu kuɗin? Babu. Ashe akwai hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya haka, cewa kowa yana buƙatar kowa. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Domin ya jarabce mu, ya gwada mu, ya gwada imanin mu. Kai da aka baka kuɗi ne kai, kai da aka ba ba a baka komai ba, ya kai ƙoƙarin ka toshe wannan kafa da kake da shi. Wani daga cikin masu waƙe na Larabawa yake ce annasu linnasi min badwin wa hadiratin. Mutane suna buƙatar mutane, kuma ƴan uwan mutane ne, domin suna da lalura a tare da su, da na birni da na ƙauye, kowa yana buƙatar kowa. Ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Bangaren su, sashin su yana zamantowa yana hidimta wa sashi ne, ko da kuwa ba su ji hakan a tare da su ba. Wanda yake ƙauye yayi gona a nomar shi, a gonar shi yayi noma, ya shuka kayan abinci, ya kaza, idan ya gama ina yake nufata da wannan abincin? Zai aje shi ya ce zan yi ta cin kayana ne ni kadai? Zai fito da shi ya saida wa ɗan birni. Ɗan birni shi da bai iya noma ba, bai da gurin da zai yi noma, ya karɓa ya bashi kuɗin, shi kuma ya je ya bukatun rayuwarsa da wannan kuɗin. Ashe duka hidima muke wa juna. Abu na gaba wanda yake haifar da samun wadatar zuci shine mu sani cewa da arziki da rashin sa gabaki ɗaya jarabawa ne a gurin bawa. Ke da baki da shi, kar ki ɗauka cewa kawai ke gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki baya yi da ke ne, rayuwar ce ake so ki ƙuntata, ki wulaƙanta, ki tozarta. Ba haka ba ne ba. Ta iya yiwuwa a cikin nan rahamar taki take, ta iya yiwuwa a cikin nan rabautar taki take. Shi ma wancan da yake da kuɗi ba yana nuna an fi son shi ba ne ba, domin duniya ba komai bace ba a gurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya wani abu ce a gurin Allah, da Allah bai azurta wanda yake ba musulmi ba ko da daidai fiffiken kuda ne. Ko to don haka in dai har haka duniya matsayin ta yake a gurin Allah, bai kamata a ce ta daga mana hankali ba. Wanda yake Allah ya jarabce shi a rayuwa, to ya sani dama alƙawarin Ubangiji ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah madaukakin sarki ya ce zai jarabce mu, zai aiko mana da bala'o'i a waɗannan fiskoki, min al-khawfi, tsoro da firgici da rashin aminci, wal ju'i, fari da yunwa da halin kunci da mutum zai shiga na rashin abin da zai ci, wa naqsin min al-amwali, da rashi na dukiya, a wayi gari baki da kofi cika, mijinki bayi da abin da za ku siya ku hidimomin cikin gida, wal anfusi, yau babanki ya mutu, gobe yarki ta mutu, jibi ki ya mutu, wasamarat, amfanin gona ko kuma amfanin lambu da za a samu wata rana sai a zo amfanin gonar ya ƙone ga baki ɗaya, ba a fita da komai ba ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce wa bashiri sabirin, kai ma wa masu haƙuri bishara. Su waye masu haƙuri? Wanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suka ce in ka kalli mazmunin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba wai kadai a furta ta ba, ba wai kawai ki faɗe ta kuma aikin ki daban ba, a'a, ki yadda cewa ke ta Allah ce, da haka biyan da Allah ya da kayansa daidai ne. Wa inna ilaihi raji'un, gare su za mu koma, don haka bari in yi aiki na gari dan in haɗu da Allah lafiya. Don haka ki yi ƙoƙarin ya zamanto duk sanda kika shiga wani cikin jarabawa na abin da yake na kunci, to ki tunatar da kanki cewa wannan fa daga Allah ne, kuma jarabawa ne a gare ki. Allah ya baki ikon yin abin da ya kamata wanda yake hali na nagartattun bayi a cikin wannan jarabawa da Allah madaukakin sarki yanki. Shi yasa Don mu ƙara samun nutsuwa, zan tunatar da mu hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito shi daga sabin manzon Allah Anas bin Malik radiyallahu an, inda yake cewa inna izamal jaza'i ma izamil bala. Bari mana Hausa, aka ce wai daidai ruwa daidai tsaki, gwargwadon yin da Allah Maɗaukakin sarki zai aiko miki da jarabawa mai girma, gwargwadon yin da zaki samu lada a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi wanda Allah ya jarabta ma yana son sa ne, matuƙar yayi wa biyar da wannan jarabawa akan abin da yake neman yardar Allah, to ya samu nasara. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so wasu mutane sai ya jarabce su. Faman radiya falahu riba, wanda ya yarda da Allah, ya yadda da abin da Allah ya aiko masa, yadda Allah yana ƙaunarsa, yadda cewa Ar-Rahmanir Rahim ne, yana son sa sama da yadda uwa take son ɗanta jariri akan cinyarta, sai ya yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mishi. To in ya yadda, to sai ya samu ya dace da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Wa man sakhita falahu sakhtu, wanda kuma ya bijire, ya kafirce, ya gani ina, ya tubure, ya ta maganganu, ya ta abin da yake na ba daidai ba, to sai a basta da wannan halin nasa. Jarabawa ta rashi, mu sani cewa tana da zafi, amma kar mu ɗauke ta mu kai ta haddin da yake ya wuce nata, domin wannan zai iya bayuwa zuwa ga mukafircewa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki masu yawa a tare da mu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in zaki kididdige ni'imomin Ubangiji akan ki ba za ki iya ƙirga su ba. Da haka ba kwandala da ficika ba ne ba kaɗai kuɗi, ba naira da dala ba ne ba kaɗai kuɗi, ba su ba ne kaɗai arziki na Ubangiji. Arzikin Ubangiji yana da yawa, kamar yadda shi ma wanda aka bawa ba kawai kawai an bashi ba shikenan ruwa ta sha. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, Allah madaukakin sarki ya ce ku sani cewa da dukiyoyinku da ƴaƴayenku da aka baku jarrabawa ne a gare ku. Ashe za a gwada ka ne da aka baka dukiyar, me kai, me ka aikata. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, haka Allah yake. Da haka alkhairi in ya zo jarabawa ce, sharri ma idan ya zo jarabawa ce, duka so ake a ga ya za ka yi. In Allah ya baki dukiya, kar ki ɗauka ruwa ta sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ranar gobe kiyama duka dukan bawa mumini ba za su gushe ba sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu, daga ciki akan malihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyar nan da aka baka, daga ina ka same ta? Daga ina kika tara miliyoyin nan kaza, gwalagwalan nan na cikin loka diya aka kika same su, ta halal ko ta haram? Sannan da kika same su kuma ya kika sarrafar da su, ya kika gudanar da su? Duka wannan abubuwan za a tambaye ka. Shi yasa ɗabi'a ta musamman wadda mumini nagartacce yake da ita shine yana zamantowa mai haƙuri a kowane irin yanayi, yana zamantowa mai bin dokokin Allah a kowane yanayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, madalla abin mamaki da al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, dukkanin al'amarin mumini alkhairi. Saboda ne walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba kuma wanda yake da wannan tagomashin, yake da wannan nasarar a rayuwa sai bawa mumini. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, idan abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah, yayi munna, yayi godiya ta hanyar sanya wannan ni'imomi da abin farin ciki a gurbin da yake neman yardar Allah ne. Wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan lahu, idan kuma abin kunci, abin damuwa ya same shi, shi ma sai ya haƙuri ya jure. Wa yake da wannan ɗabi'a in ba mumini ba? Babu. Don haka ki ɗauka cewa kowanne Allah ya aiko miki jarabawa ce, so ake a gaya zaki. Dan an hana ki ba dan ba a son ki ba ne, kamar yadda wanda aka bawa ba dan ana son shi ba ne ba. Abu na gaba wanda zai taimaka mana gurin samun wannan ɗabi'a ta wadatar zuci a cikin rayuwa shine ƙoƙarin kwafa daga bayan Allah wanda Allah ya azurta su da wannan falala ta wannan ɗabi'a ta ƙana'a, kama daga kan babban abin kwaikwayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi girman misali da ɗan adam zai riƙa, mafi girman madubi da zaka kalla ka kwaikwaya a cikin rayuwarka akan abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u, akan kuma wannan magana da muke ta abin da ya shafi ƙana'a. Mu kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya mai umarni, wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah yake yi wa manzansa umarni cewa kada ya leƙe, kada ya dogon wuya yana hango me waɗancan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na abin da ya jiyar da su na daɗin duniya, na abin da ya ba su na nau'ika daban-daban daga furai da abin da yake ɗeba kewa da yake faranta ran ɗan adam.
Kar ya zamanto ya kalli wannan linaftinahum fihi, wannan fa suna ne jarabawa ce a gare su, an ba su ne dan a jarabta su. Kuma arzikin Allah Maɗaukakin sarki shine yafi alkhairi kuma shine madawwami. Ashe isan da Allah ya baka da kansa, to wannan ne shine yake zamanto maka abin alkhairi a gare ka. Amma san da kai ne ka bi wata mummunar hanya ka samu, to ba za ka samu abin da kake so a ciki ba. Shi sa manzo Allah da ya ji wannan umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, ya sanya a cikin ayyukansa, sai ya zamanto cikin addu'o'insa ma yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe shi da rai mai kwaɗayi mai haɗama. Yace Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min du'a'in la yusma. Cikin wannan addu'a daga ciki wa min nafsin la tashba, Allah kar ka jarabce mu da rai wadda take ba ta ƙoshi. Idan ya zamanto zuciyarki ba ta wadatuwa, abinda Allah ya baki baya isar ki, baya kosar da ke, to kullum kwaɗayi kike, kuma a garin kosar da wannan kwaɗayin naki zaki samu ne faɗawa cikin hanya wadda take ta ba daidai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka duk wanda yake ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da damuwoyi na rayuwa, wataƙila rashin dukiya, tsananin buƙata, to ya zamanto mai haƙuri, mai mai da al'amuransa, kuma yana jin cewa yana neman lada ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Misali na rayuwar manzon Allah a dukkanin bigire na rayuwar ɗan adam ya ishe mu. Bari mu ɗauki ɓangare biyu ko uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da ɗan ƴar uwarta Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu, take cewa in kunna lananzuru ila al-hilali thalathata ahilla fi shahrayn. Tace mun kasance muna ganin fitowar wata uku a cikin wata biyu. Ma'ana a farkon wannan wata, mu kaddara mu ce yau wata zai kama, an ga sabon wata. Ƙarshen wata wani sabon watan ya kama, sannan har wani wata ma na ukun gashi an gani. Kun ga za iya kamawa kwana 59 ko 60, an ga wata sau nawa kenan? Ganin wata makamar wata uku. Ta ce yana iya zamantowa haka ɗin nan, ma'ana cikakkun wata biyu biyu. Wa ma uqidat fi abyati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama narun. A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a hura wuta ba. Wata biyu cif ba a ne ba, ba a hura wuta bari a dora. Sai ke cewa wa ma kana ya'ishukum, to akan me kuke rayuwa, me kuke ci kuke rayuwa? Tace al aswadani at-tamr wal ma, abubuwan nan guda biyu, dabino da ruwa, da shi muke rayuwa. Tace sai fa dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu makota waɗanda suke daga cikin mutanen Madina, suna da awaki ko mu ce raƙuma waɗanda suke kan ganiyar da suke fitar da nono. To idan suka tatso daga wannan nono nasu sai su kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta, sai ya sha, sai mu ma ya ba mu iyalansa sai mu sha. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi irin wannan rayuwa. Ashe to ni wani yanayi ne yanzu mutum ba zai kwatanta da irin wannan ba? Wannan faɗan gatan Allah ne, Allah ya kaddaro mai rayuwar a haka. Kazalika akwai hadisi daga Sahih Muslim wanda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa laqad mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa ma shabi'a min khubzin wa zaitin fi yawmin wahidin marratayn. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati, bai taba koshi a rana ɗaya so biyu a ce ya ci, mu ce menene ake cewa khubz, gurasa, da gurasa da mai wadda take, kun san an ce gurasa da mai ma'ana abinci dai shamana wanda mutum zai ci ya koshi a rana so biyu ba, har yayi wafati, har yayi wafati sallallahu alaihi wasallam. In ko aka juyo ɓangaren abin da ya shafi kwanciya da tashi, nan duk misali guda biyun nan na menene abin da za a ci. Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da hadisi dai daga daina na Aisha din take cewa kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min adamin wa hashuhu min lifin. Shimfiɗa ta kwanciya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga jemanniyar fata aka yi ta, sannan kuma cikon da aka yi a ciki ba katifa bace ba irin taki da zaki kwanta ki ji taushi, a'a, da tamka ta dino ta dabino aka yi cikon katifa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwanciya a kanta. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta yayi bacci akan mashimfiɗinsa, da ya tashi sai ga shati shatin tabarma, kamar ki ce mutum ya kwanta akan tabarma in yi baccin ya tashi ai duk zaka ga zanen tabarma a gefen da ya kwanta. Da haka da ya tashi sai suka ga wannan zane-zane da wannan shafi a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, ina ma a nemo maka wani abu mai taushi mana Wanda za ka riƙa kwanciya a kan shi, ma'ana ya zamanto ka ji daɗin kwanciya, ba a ce ka tashi haka ba. Yana faɗin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mali walid dunya, ni ko to menene abin da yake a zuciyata na ta'allaka da jin daɗin duniya? Ni fa a duniyan nan ba kowa ba ne ba, kamar matafiyi ne wanda ya zo wuciya ta ƙarƙashin wata bishiya ya yada zango don ya huta, kuma ya tashi daga wannan bacci ko hutu da ya wuce. Wannan shine zamana a duniya. Ni ban ɗauke ta gurin zama da har za a ce sai an kama wani kayan ƙawa-ƙawatu da ƙyale-ƙyale da zan ji daɗin rayuwa a ciki ba, ni matafiyi ne. Wannan shi ita ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ku aka da ɓangaren gidansa da mazauninsa, hadisai suna nan birjik wanda suke kwatanta irin yadda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki. Rumfar gidan an yi ta ne da tamka da dabino. Ɗaya daga cikin magabata wanda idan ban manta ba Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa ya je Madina ya ga gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin khilafar Usman bin Affan, ya ce sai ya zamanto saman gidan nan idan ya ɗaga hannunsa yana iya taɓo kamar mu ce silin ɗin gida. Kai duk gidan da kaga in ka miƙe hannunka zaka taɓo sama, ka san ai lallaɓa rayuwa kai a cikin wannan gida. To haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kwafa da yanda ya jure ya yi haƙuri da wannan yanayi da Allah ya aiko masa, gashi dai kasancewar shi ɗan gatan Allah, ba taɓa jiya furta kalmomi na gajiya, na ƙosawa, na rashin jin daɗi ba. Iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zamanto miki kyakkyawan abin kwaikwayo. In mijinki ya shiga hali na kunci na rayuwa, kar ki ɗaga mai hankali, kar ki bijire, kar ki tada mai hankali ki sa ya je ya ki halas ya ki haram sai ya ka miki, ki hana shi sukuni, ki hana shi kwanciyar hankali. Yanda suka jure wannan rayuwa duk da zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Zaɓi da lasisi Allah ya ba su. In kuna so manzo Allah ya rabu da ku, ku je ku auri waɗanda kuke ganin za ku ji daɗi, za ku fantama, za ku ci mai kyau, za ku sha mai kyau, za ku more wa rayuwa ku hole. Amma in kuna son Allah da manzansa, kun zaɓi Allah da manzansa da kyakkyawan makoma, to ku sani cewa Allah madaukakin sarki ya tanada waɗanda suka kyautata daga cikin kula da wanda yake mai girman gaske. Mata manzo Allah ba su ce to mu dai kan mun gaji da wannan zama, wata biyu ba tukunya, mu dai gara mu tafi inda za mu ci mu sha inda a'a a'a. Sai suka jure mawa yanayin da ake ciki, sai suka zaɓi Allah da manzansa, suka zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha ta hakaito a hadisai daban-daban irin yadda take fito da yanayin da suke ciki a rayuwa a gidan manzon Allah domin ya zamanto darasi ga waɗanda suke saurara. Take cewa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa cin abinci sau biyu a yini ba sai ɗaya daga cikin wannan abincin ya zamo dabino ne. Ma'ana in aka ci dabino aka ƙoshi, to an jima kuma an samu abinci sai a ci, in an samu abinci yanzu to dabino za a ci. Wannan fa an ci guda biyu kenan an ƙoshi. Sannan ta kuma cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama min ta'amin thalathata ayyamin hatta qubir. Ba a taɓa jera kwana uku a jere ba iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ci su ƙoshi a kowane yini, ba a taɓa ba har manzon Allah ya wafati. To sai ke yanzu sai ki ɗaga mijinki hankali, ki tada mishi hankali, ki hana shi sukuni. Matsin rayuwa ɗin nan da aka shiga yanzu ki ga kamar ke kaɗai akan ki Allah ya saukar, bayan tana nan ta zama hantsi ka gidan kowa, rayuwar duk ta zamo lallaɓawa ake. Don haka nagartarki za ta fito ne a irin wannan yanayin. Shi sa dama cikin masu hikima suke cewa wai ana gane nagartar mace a lokacin da miji bayi da shi, shi kuma miji ana gane nagartarsa lokacin da Allah ya jarabci matar shi da rashin lafiya. Da haka a irin wannan lokacin ne za ki ba ma wa mijinki nutsuwa da aminci na cewa eh, lallai ke ɗin nan nagartacciya ce. Kar ki ce waɗannan gidan manzon Allah ne, ai sun mana nisa, shattana baina musharriqin wa mugharibi, mun ina imanin su ba irin namu ba. Magabata na ƙwarai tun lokacin sahabbai suke kwaikwayon haka, kuma har a yau wallahi akwai mata masu ƙana'a, akwai mata nagari, akwai mata matan rufin asiri a gurin mazajen su. Duk irin yadda za a shiga halin kunci ba za su ɗaga musu hankali ba, ba za su tafi su yamaɗi da su suna tona musu asiri a waje ba, za su juri yanayi da suke ciki. Yan uwa, mu sani cewa a ɗabi'a ta wadatar zuci idan ya kasance ɗan adam musulmi ya siffanta da ita, to zai samu fa'idoji masu yawa a cikin rayuwarsa. Ambata fa'ida na wani al'amari ko na wani yanayi yana cikin abin da yake ƙara sa mutum ya zabura, ya ji ya kwaɗaitu, Ya himmatu da cewa eh, ni ma kan ina so in samu wannan fa'idar, bari in yi ƙoƙari in siffanta da wannan ɗabi'u. Daga cikin fa'idojin da mutum zai samu, cewa wadatar zuci dalili ce da take nuna ƙarfin imaninki, ƙarfin yardarki da Allah Maɗaukakin sarki, sakankan cewa da kika yi a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara miki na rayuwa. Kin samu yaƙinin cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai jibintar al'amarinki, don haka ba ki da tashin hankali, ba ki da damuwa, ba ki da fargaba, kawai kina roƙa a gurinsa. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Shi sa Imam Hassan Basri rahmatullahi alaihi yake cewa inna min da'fi yaqinika an takuna fi bima fi yadika awthaqa minka bima fi yadi Allah azza wa jalla. Yana daga cikin raunin imanin mutum a ce akan abin da yake hannunsa wai yafi yadda yafi samun nutsuwa sama da abin da yake a gurin Allah. Mana kin kasa samun nutsuwa, so kike sai kin ga arzikin kin tafa shi a hannunki, kin ji kuɗin a banki, kin gan shi a tattare da ke, sannan kika nutsu Allah zai baki. Kin kasa jin amintuwa da cewa a hannun Allah yake kuma zai baki a lokacin da ya ga dama. Wanne ne yafi tabbas? Ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Abin da yake hannunki mai karewa ne, abin da yake hannun Ubangiji shine mai tabbata. Da haka in kina da ɗabi'a ta wadatar zuci, to yana tabbatar da cewa kin imanin ki mai ƙarfi ne, kuma ana sa ran cewa lallai kina da quwwatul yaqin, kuma kina da tawakkali mai ƙarfi ga Allah madaukakin sarki. A cikin wadatar zuci da ki samu, za ki samu cimma wata ibadar ita ma mai girma, wadda ita ce godiya ga Allah madaukakin sarki. Domin idan kin wadatu shine zaki ce alhamdulillah. In kin wadatu shine zaki ɗauki wannan ni'ima ki sa ta a gurbin da ya kamata. Amma in kika raina, kika ga ya gaza, abin nan bai kai ya ka ba, abin da nake samu baya iya yi, to kullum zaki zamanto cikin kalmomi waɗanda ba sa nuna godiya ga Allah. Baki ma yadda an miki ni'imar ba, ballantana ki gode. Kisa dama Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda suke masu gode min. Godiya ga Allah madaukakin sarki tana ɗaukan abu biyu: ka gode mishi da harshen ka, sannan kai amfani da ni'imar da ya baka cikin abin da yake neman yardar sa. Da haka in kina so ki samu wadatar zuci, tana cikin fa'ida kuma da take haifarwa shine zaki zamanto mai godiya, domin duk kaɗan din zaki ce alhamdulillah, duk ƙanƙantar abin ya samu zaki godewa Allah madaukakin sarki. Daga ciki akwai cewa wannan kana'a, wannan wadatar zuci dalili ne da zai haifar miki da rayuwa mai daɗi a cikin rayuwarki. Za ki samu kwanciyar hankali, za ki samu nutsuwa, ba ki da fargaba, ba ki da tashin hankali, ba za ki ji haushin wance ba dan Allah ya bata sama da naki, ba za ki mata bakin ciki ba, ba za ki mata kyashi ba, za ki mata hassada ba, za ki mata kulla kulla ba, domin kin yadda arzikin na Allah ne. Ke kin yadda da wanda ya baki, ita ma nata rabon kenan. Duka Allah ya baku ikon amfanuwa da wannan arziki da ya muku cikin abin da yake na neman yardar sa ne. Shi sa Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Abbas da Imam Hassan suke cewa alhayatu tayyibatu hiya alqana'a. Ita rayuwa mai daɗi tattaranta da baki ɗin shine qana'a, mutum da ya yarda da Allah kuma ya yarda da yanda Allah madaukakin sarki ya ajiye shi. Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi yake cewa duk wanda ya yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya basa, to rayuwarsa za ta yi daɗi. Man qana taba aishuhu, wanda ya samu wadatar zuci to rayuwarsa za ta daɗaɗa. Wa man tama'a qala aishuhu, shi kuma wanda kullum a kwaɗayi yake, kullum a leƙen na wani yake, to ina rayuwar za ta yi mai daɗi? Shi ke na rayuwar sai ta zamanto mishi a ƙuntace. Amma in ka samu rayuwa mai daɗi, to sai ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka, baka da damuwa, baka da tararrabi, baka da takaici, baka da jin cewa wannan abin an aiko maka shine dan ya kuntata maka. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Wannan duk abin da Allah madaukakin sarki ya aiko din, ko menene shi, to ka ji cewa dama littafi ne, rubutu ne, yana nan a tafe a kanka, kuma dama dole za ka riski wannan abin. A cikin kana'a akwai magani na ciwuka waɗanda suke manya guda biyu, ciwon kwaɗayi da ciwon roƙo. Kusan ciwuka ne ko? Duk da Allah ya sa yana da kwaɗayi, wallahi tana cikin jaraba, ta addu'a Allah ya yaye mata, domin lalura ce. In kina da kwaɗayi, to ba irin yanayin da ba za ki iya samun kanki a ciki ba. Kullum ke so kike sai kin samu, sai kin riska, sai kin samu, sai kin samu, to har hanya wadda take Ba mai kyau ba ma za ki bi domin cika wannan buƙatar taki. Kuma za ki zamanto kullum kina raɓe a inda za a wulaƙanta ki, za a tozarta ki, ba za a ga girman ki ba, za a ga mutuncin ki ba, saboda kina kwaɗayi. Sannan kuma kina da ciwo, za ta yi haifar miki da ciwo na roƙo. Ma'ana rashin wadatar zuci zai sa kullum kin je can kin ce a miki, kin je can kin ce a miki, dan Allah ina cikin kaza, ki roƙa a nan, ki roƙa a can, ki roƙa a can, duk sai ki kasa mutunci, ki kasa kima da daraja a gurin mutane. Shi sa idan mutum ya kalli hadisin da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa wata rana suna tafashi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana bayan sa yake ce mishi: ya gulam, inni u'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazka. A ciki yake ce mishi: idza sa'alta fas'alillah, idan ka tashi roƙo ka roki wa Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, idan ka tashi neman agaji da tallafi a gurin wa zaka nema? Gurin Allah madaukakin sarki. Sai ce: wa'lam أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Ko da al'umma gabaki ɗaya za su taru don su amfana maka wani al'amari guda ɗaya fatak, al'amarin ba wai amfanin rayuwa gaba ɗaya ba, wannan al'amarin guda ɗaya ba za su amfana maka ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta maka. Sannan kuma ko da wannan al'ummar za su taru ga baki ɗaya don su cuta maka, ba za su isa su cutar maka ba da wannan abin ƙwallo ɗaya tak, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, an riga an gama rubuta komai, kawai wanzuwa al'amarin yake. To don haka in ka yarda da irin waɗannan aƙidun a cikin zuciyarka, ba za ka yi kwaɗayi ba, ba za ka zubar da ruwan fuskar ka je inda ba a ganin ka da kima ka roƙa ba, ba za ka yi kaza ba. Kuma duk wannan za ka samu maganin su a cikin ne wadatar zuci. Wadatar zuci ɗaya hanya ce ɗoɗar wadda take kai mutum zuwa ga rabauta da samun farin ciki a rayuwar duniya da lahira baki ɗaya. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa qana. Ma dalla da wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi zuwa ga musulunci, sannan kuma aka sanya abin da yake rayuwa akan shi kafafan, ma'ana gwargwadon buƙata, ba a fashi da yawa ba, kawai iya abin da zai ci da zai sha da zai sutura, rayuwar lallaɓawa ake yi, kuma ya yarda da wannan. Manzo Allah ya ce to tuba lahu, ma dalla da irin waɗannan. Sannan ya kuma ce a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi: qad aflaha man aslam, wanda ya musulunta, wanda ya sakankance a hanyar Allah, ya bi dokokin Allah, ya rabauta. Wa ruziqa kafafan, an ba shi arziki gwargwadon abin da yake buƙata kuma ya ansa. Wa qannahu Allahu ma atahu, sannan kuma ya yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi, ya karɓi wannan arziki ya rukunkumi, ya yadda cewa iya abin shi ya samu wadatar zuci. Manzo Allah yake qad aflaha, ya rabauta. Ma'ana a cikin wadatar zuci akwai rabauta, dalili ne da mutum zai samu kwanciyar hankali a rayuwar duniya da rayuwar gobe kiyama. Hakikanin arziki da ɗan adam ya kamata a ce fatan ya same shi, wallahi shine wadatar zuci. Domin duk yawan dukiya ba shine wadata ba, kamar yadda duk yawan talauci ba shine yake nuna kunci ba. Wanda ya yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi shine yafi kuma kowa arziki. Irda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya raba ya baka, to sai ka zamanto kana cikin mafiya arzikin mutane. Don haka da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, laysa al-ghina an kasrati al-arab. Arziki ba wai abin da mutum ya tara ba ne na kyale-kyalen duniya shine wai arziki, ba wai wannan ba ne, ba wai dukiya bace ba. Yace walakin al-ghina ghina an-nafs. Hakikanin arziki shine wadatar da mutum zai samu ta zuci, yalwa da zai ji a zuciyar shi na cewa a'a, ni fa Allah ya yi min abin da kuma Allah ya bani, na yarda da shi kuma na yarda da wannan abin, shikenan hankali na ya kwanta, ba sai na zamanto ina kwaɗayin na sama ko ina nema a gurin na wani ba. Yan uwa, abin da dai nake so in ce mana shine wannan ɗabi'a ce mai girman gaske a cikin addinin musulunci. Ɗabi'a ce wadda muke da buƙatar ta ƙwarai da gaske a cikin rayuwarmu. Kar ki ɗauka sai talaka sannan shine ake buƙatar ya wadatar zuci. Kuma kar ki ɗauka a ɓangare kaɗai na abin da hannu zai iya taɓawa ake buƙatar wadatar zuci. A kowane ɓangare na ni'imomin Ubangiji ana buƙatar mutum ya samu wadatuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. In Allah ya jarabce ki a lafiya, to kar ki ɗauka kin fi kowa shan wahala. Domin asibiti akwai waɗanda suna can sai dai a kwantar, sai dai a tayar, ba su san waye yake kansu ba ma.
Maganin ma wasu ba su da halin da za su samu kuɗin da za su je asibiti. Ke ko wani ciwon kai ne, wani kaza ne, kuma Allah ya baki hanyoyin da zaki bi ki samu magani. Ashe kin samu ne wata ni'imar mai yawan gaske, to sai ki kalli wannan. In ya kasance wani kunci ne na rayuwa da aka shiga yanzu, sai ki tuna a baya fa da ba haka ba ne ba, yanzu kuma da Allah ya kawo kuma zai iya canjawa. Ma baina ghamdati ainin wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila halin. Tsakanin kiftawar ido da buɗewar shi, Allah in ya ga dama yana iya juya al'amura daga wani yanayin zuwa wani yanayi. Sai ki roƙa daga gare shi, ki yadda ki samu ƙudiri na zuci cewa arzikin daga gare shi yake, ba wani wanda ya isa ya azurta ki ko ya cuta miki sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa zai same ki. Da haka sai ki koma a gare shi. Kar ki sanya ƙyashi da hassada, domin in kina so ki samu to ai ba za ki yi hassada ba, domin wancan da kike mawa hassadan shi ya ba kansa? Ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya ba sa. Ki zamanto mai kallon ɓangarori na tarin ni'imomin da Allah ya miki. Allah ya baki lafiya, ya baki ji, ya baki gani, ya baki cikakkiyar lafiya da baki buƙatar sai an fita da ke waje ko sai an ɗora ki akan wasu manya-manyan magunguna ko wata allura da za a ce dubu kaza za a dinga yi. Duka baki da wannan. Allah ya azurta ki da miji, ya azurta ki da 'ya'ya, ya azurta ki da 'yan uwa, ya azurta ki da kaza. To sai ki kalli ɓangarori na tarin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki, sai ki ƙara samun nutsuwa. Sannan kuma a cikin inda aka yi miki jarabawa ɗin ma, kai ki kuskure ki riƙa ganin cewa wannan jarabawar wahala ce, wannan jarabawar kaza ne. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah madaukakin sarki ya ce shin mutane suna tsammanin kadai dan sun yi da'awar sun yi imani ruwa ta sha? Ai dole sai an gwada imanin nan an tabbatar, an gwada gaske imanin naki dan gaske ne ko kuma dai gashi nan kawai mun bine mu ma mun faɗa yadda muka ji ana faɗa. To a irin waɗannan guraben Allah yake tantancewa. Don haka in kin samu wadatar zuci, to sai ya zamanto Allah ya taimake ki ya ɗora ki akan gwadabe wanda yake na daidai akan kowane ɓangare jarabawar ta zo miki. Domin tun da kin ji ma jarabawa tana zuwa da alkhairi wanda a zahiri muke iya gani na wadata da ni'ima, sannan tana zuwa kuma akasin haka. To ko a wanne ne sai ki fatan Allah Maɗaukakin sarki ya baki wadatar zuci akan yanayin da ya jarabce ki akan shi, kuma ya baki ikon biyar da wannan yanayi a cikin abin da yake neman yardar sani. Tun ɗazu masu ɗauka suna ɗaga min hannu ga takarda har an rubuto, dole saboda yanayi na lokacin sallar magariba zan dakata a nan. Abin da na faɗa na daidai Allah Maɗaukakin sarki ya sa da ni da ko mu tarayya baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta min ya kuma nusar da mu wannan kuskure. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.